Matsala na 121, 131, albai'u wa shira'i fil masjid, saye da sayarwa a masallaci. Sai kun bani fitilla na ga alama.
A mana wani bari mu sa mashi wannan.
Na to, saye da siyarwa a masallaci. Yawwa, an so mu kama hanya. Wa huwa min al-ashiya'i allati yaqa'u fiha ba'd an-nas. Mala ya ce shi ma wannan yana daga cikin al'amuran da wasu mutane ke fadawa ciki. Wa qad warada hadithun akhrajahu at-Tirmidhi wa ghairihi. Wato hakika hadisi ya zo wanda Imam Tirmidhi da wanansa suka fitar da shi, wasahahu al-Allama Albani, ko babban malami Muhammad Nasiruddin Albani ya inganta, rahimahullahu ta'ala, Allah ya masa rahama. An Abi Hurairah, daga Abu Hurairah Abdurrahman ibn Sakhr, Allah ta'ala shi kara masa yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, annabi ya ce, idza ra'aytum man yabi'u aw yabta'u fil masjidi faqulu la arbaha Allahu tijarata. Wato annabi ya ce idan kuka ga mai saye ko mai siyarwa a masallaci, ku ce kar Allah ya baka riba a kasuwancinka, kar Allah ya ribaci, kar Allah ya sanya albarka a cikin cinikayyar nan naka. Manzo Allah ya ce ai wannan. Qala at-Tirmidhi, Imam at-Tirmidhi Allah ya masa rahama ya ce, wal amal ala hadha inda ba'd ahli al-ilm. Wato aiki da wa akan wannan, wato shine mafi yawan malamai, wato mazuwa ilimi suke. Wato wal amal ala hadha inda ba'd ahli al-ilmi karihul bai'a wa shira'i fil masjid. Wato aiki akan wannan wajen daga cewa daga cikin malamai shine cewa sun kyamaci siye ko siyarwa a masallaci. Wa huwa qawlu Ahmad, wannan shine maganar Imam Ahmad wa Ishaq, wannan kuma shine maganar Ishaq ibn Rahawiya. Ina fata mun gani. Saboda ka cinikayya a masallaci haramun. Ina fata mun gani. Ba ana nufin ka shigo da kayan kasuwancin ka masallaci haramun ba, a sai da shi a cikin masallaci ne haram. Abin da nake nufi da magana ta da na ce ba ana nufin shigowa da kayan kasuwancin ka masallaci haramun ba. Abin da nake nufi da wannan, wani lokaci ke da daga misali, ai muna samun mutumin da yana tafiya yana talla, za a kira sallah sai ya zo masallaci. Kaga wannan idan ya aje kayan kasuwancin shi a waje, wa ya bar ma? Ya bar wa barayi. Ba ba haka ba ne? A zai shigo masallaci ya je can sama ko ya aje a gaban shi, inda ba zai ɗauki hankalin mutane. In zai ɗauki hankalin mutane ya zo ya tambaya ina liman ko ladan, da Allah kaya ne, sai a ɗan buɗe suto. Masallatan mu ba su rabo da su, ko ba haka ba ne? Wato dai idan a adana masa wajen da zai dukiyar za ta zama safe, kuma shi ma zai sallar cikin tsamanina. Kar ya je aje kaya a waje ko a sahun baya yana sallah yana waige. Mun gane ko? A kar a haka, sai ya je a samu wuri a adana inda aka san dai insha Allah babu wani waje. Ta yau ya shigo da shi masallaci, a masallacin wani sai ga wani abu ya bashi sha'awa, ce wannan na siyarwa ne, sai na siyarwa, to mu je waje. Ina fata mun gane. Sai a je waje a kulla ciniki, Allah ya ta'ala ya ba da sa'a. Amma dai a cikin masallaci a saida ko da littafi ne, ko da alƙalami ne, ko da ƙur'ani ne, ko da kaza ne, baya halasta a yi cinikin shi a masallaci, a je waje. Wannan shine karantarwar Annabi Muhammad.